أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na ɗauko bayani jiya mai tsayi, abinda nake so in faɗi a taƙaice dangane da wannan bayani da na yi shine cewa akwai buƙatar mu canza salo na irin videos ko kuma salo na irin usulubi ko da'awa da muke yi a TikTok. Da mu da muke nasaba kanmu da Ahlus Sunna, 'yan Izala, Salafiya, da 'yan uwa 'yan ɗariƙa, lallai ina ganin lokaci yayi a matsayinmu na matasa da ya kamata mu canza usulubin da muke amfani da shi, musamman a kan junanmu, dangane da abin da ya shafi irin suka da muke wa juna kamar babu addini ɗaya. Wannan abin yana bai musulunci illa maimakon ci gaba. Ko shakka babu zai yi wahala na ƙara yin bidiyo a TikTok wanda ya shafi mayar da raddi ga martani ga waɗansu 'yan ɗariƙa ko ayyukansu. Amma wannan ba zai hana in na zo ina karatu in karanta wani hadisi, in yi bayaninsa ba, in koyar da abin da ya koyar kuma in faɗi abin da ya hana ba. Amma suka da sunan ƙungiya, ka soki waccan ƙungiyar, ina ganin wannan abin tun da ake yi kafin mu, amma ba mu ga wata fa'ida da ya haifar ba. Bai taɓa sawa ɗan waccan ƙungiyar ya dawo ƙungiyar ku ba. Asali ma sai dai ya fusata ɗan wani ƙungiyar, har ma ya ringa jin ko ya ga gaskiyar yanzu in ya shigo kamar za a yi dariya a ce an kada shi, saboda abin ya zama musu. To ina ganin akwai buƙatar mu canza wannan salo, mu canza wannan usulubi domin ciyar da addini gaba, ta yadda za ka iya karɓar gaskiya daga guna, zan iya karɓar gaskiya daga gare ka, domin dama mun haɗa a asali, wato a tushe, a rishe muke samun saɓani. Kalimatin shahada iri ɗaya, azumi, zakka, hajji, sallah, duka wato rukunan musulunci guda biyar duka iri ɗaya muke yi. Daga sama muke samun matsala. To wannan ba za ta sa mu ƙi juna, mu ƙi karɓar gaskiya daga juna ba. Ina roƙon 'yan uwa, za mu ci gaba da yin wannan kiran cewa don Allah mu dawo kan usulubin da zai iya taimakawa addini ya ci gaba, wasu ma su yi sha'awar addinin su shigo. Amma a haka da wahala wani ya shigo wannan addinin, domin ya ga dama wuta ake gudu. To a cikin mu ma wai mun ce wancan dan wuta ne, kai ma ka ce ni dan wuta ne, to wani kuma me zai shigo yayi?